الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن سار على نهجه واتبع سنته إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da yardar Allah gashi mun haɗu a darasi na 42 cikin darussan littafin Al-Muharrar fil Hadith, wallafar al-Imam al-Muhaddith Muhammad ibn Abdulhadi, Allah ya masa rahama. A nan masallacin ATBU, yau bayan wunin Juma'a, daren Asabat, 29 ga watan Jumada Al'ula, shekara 1444 bayan hijira, 23 ga watan 12 na shekara ta 2022 miladiya. Yau muke gabatar da farkon hadisai da suke da alaƙa da wannan babi da muka fara karatunsa, babu tayammum. Babu tayammum zai karantar da mu hukunce-hukunce akan taimama. Yana daga cikin abin da da yawa kuke yawan yin tambaya a kai: yaushe taimama take iya inganta, kuma yaya ake yin ta, kuma menene sharuɗanta, da sauran abubuwan da da yawa daga cikin matambaya ke tambaya akan wannan hukunci na taimama. A karatun da muka gabatar mun yi bayani akan muƙaddimar mai ake nufi da attayammum, da kuma sharuɗan da ke iya sa a yi ta, da kuma dalilai akan shar'antuwarta. Wannan ba za mu maimaita ba. Yau kai tsaye za mu shiga cikin hadisi ne mu ji mai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce dangane da taimama. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فيقول المصنف رحمه الله: باب التيمم. عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أعطيت خمسا لم يعطهن أحد قبلي، نصرت بالرعب مسيرة شهر، وجعلت لي الأرض مسجدا وطهورا، فأيما رجل من أمتي أدركته الصلاة فليصل، وأحلت لي الغنائم ولم تحل لأحد قبلي، وأعطيت الشفاعة، وكان النبي يبعث إلى قومه خاصة، وبعثت إلى الناس عامة. متفق عليه. وروى الإمام أحمد من حديث علي: وجعل التراب لي طهورا. وعن عمار بن ياسر قال: بعثني النبي صلى الله عليه وسلم في حاجة فأجنبت فلم أجد الماء، فتمرغت في الصعيد كما تمرغ الدابة، ثم أتيت النبي صلى الله عليه وسلم فذكرت ذلك له، فقال: إنما يكفيك أن تقول بيديك هكذا. ثم ضرب بيديه الأرض ضربة واحدة، ثم مسح الشمال على اليمين وظاهر كفيه ووجهه. متفق عليه، واللفظ لمسلم. وفي رواية للبخاري: وضرب صلى الله عليه وسلم بكفيه الأرض ونفخ فيهما، ثم مسح بهما وجهه وكفيه.
Na'am, barakallahu fik. Hadisin nan da aka karanta na farko shine na 128, kuma shine na farko a cikin babu tayammum. Malam Allah ya ji kansa ya ce, an Jabir ibn Abdullahi radiyallahu anhuma annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qal. Jabir dan Abdullahi, mun yi bayani akan Jabir da babansa Abdullahi, Allah ya ƙara yarda gare su. Ɗaya daga cikin jigajigan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, manya-manyan malamai marwaita hadisi waɗanda Allah ya ba su tsawon kwana. Mahaifinsa kuma Abdullahi, wanda ya rasu a yaƙin Uhud tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Jabir, Allah ya ƙara yarda a gare shi, ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, u'titu khamsan, an mun baiwar abubuwa guda biyar, lam yu'tahunna ahadun qabli, babu wani mutum ɗaya a gabanina ko a baya da aka taɓa bashi irinsu. Nusirtu bin ru'bi masirata shahar, an taimake ni da cusa tsoro a zukatan abokan gabana tun kafin in isa gare su da rundunar yaƙina da tafiyar wata guda. Nawa kenan? Ɗaya. Wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura, kuma an sanya mun ƙasa ta zama ko inanta wurin sallah ne kuma wurin yin tsarki. Nawa kenan? Fa ayyuma rajulin min ummati adrakathu salatu falyusalli. Duk wani mutum a cikin al'ummata da sallah ta riske shi ko a ina ne, kawai yayi sallarsa. Wa uhillat liyal ghanaim, kuma ni an halatta mun cin ganima, walam tahilla li ahadin qabli, ba a taɓa halatta ganima wa wani ba gabanina. Nawa kenan? Wa u'titu shafa'a, kuma ni aka ba wa ceton nan da ake ce ceton gagarabadau, ash-shafa'atul uzma allati la tanbaghi illa li'abdin min ibadillah. Wa kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wa kana an-nabiyyu yub'athu ila qaumihi khassa, kuma kowane annabi akan turo shi zuwa ga mutanensa ne kaɗai. Amma ni wa bu'ithtu ila nasi amma, sai aka tayar da ni zuwa ga mutane gaba ɗayansu. Wannan hadisi Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito. Al-Imam Ahmad a cikin riwayarsa shi ma ya ƙara, amma hadisin da Ali ibn Abi Talib ne ya ruwaito cewa wa ju'ila turabu li tahura, bai ce al-ardu ba, amma duka ɗaya ne. An sanya mun turbaya ta zama abin tsarki na. Wani hadisi, kamar yadda muka ji, annabi ne sallallahu alaihi wasallama ke faɗar waɗansu baiwa da Allah ya masa wanda ya keɓe shi da su bai ba wa kowa ba. Sai ya jera abubuwa guda biyar a nan. Ya ce waɗannan abubuwa da aka ban, dukkan annabawa da su ma za su so a basu, amma ba a basu ba. Da farko daga ciki shine ni Allah ya mun alkawarin taimako na nasara akan abokan gaba idan za a yi yaƙi. Amma ba wai kawai sai mun je yaƙin a ci nasara ba. Ni Allah ya sa mun kwarjini, idan na shirya zan je yaƙi, ina fita daga gida, kafin in isa garin da za mu yaƙin da tafiyar wata guda, za su rikice su fara jin tsoro tun ba mu zo ba. Don haka kafin mu je ma kusan an gama yaƙin. Shi yasa sai Allah ya sa a karya musu laka, daga naje kawai ba komai sai fadarbar riqabi, fa imma mannan ba'du wa imma fida'an hatta tada alharbu awzaraha. Yace kuma ni Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mun ƙasa dukkanta ta zama mun a madadin masallaci. Ina iya yin sallah a ko'ina, ba dole sai a cikin masallaci ginanne ko keɓantacce ba, ko a fili, ko a gindin itaciya, ko a daji, ko a cikin sahara tarwal ba komi, ko a kan dutse, ko a cikin ruwa, ko a jirgin sama. Duk inda ƙasa take an halatta mun in yi sallata. Wa tahura, kuma an halatta mun ƙasa a ko'ina take ta zama zan iya yin tsarki da shi Ba dole sai da ruwa ba. Waɗanda suka gabace ni, duk wanda zai yi tsarki to dole ya amfani da ruwa. Idan babu ruwa sai dai ya jira sai ya samu ruwa. Amma ni an halatta mun idan babu ruwa, falam tajidu ma'an fatayammamu. Idan ba ku samu ruwa ba, to sai kawai ku yi taimama da ƙasa. Fa ayyuma rajulun min ummati, fa ayyuma rajulin, duk wani mutum kowaye ne daga cikin al'ummata zai ci wannan moriyar. Adrakathu salatu, sallah ta same shi, falyusalli, yayi sallah a inda yake kuma yayi tsarki da ƙasar da inda yake din. Don haka ba sai ya samu ruwa ba kuma ba sai ya samu masallaci ba. A baya ba a yarda maka ka yi sallah ba sai ka je wurin ibada da aka keɓe kaɗai. Amma ni yanzu sai aka yarda mun ko ina a ƙasa. Duk inda zai zama a iya a ce ba za ku yi sallah ba kuma ba wurin sallah ba masallaci ba ne, to sai dai ku jira aya ta musamman a ce nan kan kuna iya yi. Amma in ba haka ba to sai kun je masallaci. Shi yasa lokacin gwagwarmayar Annabi Musa a zamanin Fir'auna, idan za a yi sallah dole a je masallaci. Amma da aka shiga cikin halin wato state of emergency, kuma ya zama akwai tsananin tsoro na Fir'auna, ala khawfin min Fir'auna wa mala'ihim an yaftinahu, to sai Allah ya ce an ba ku dama kuna iya sallah a gida. Amma da in kai sallah a gida ba a karɓa ba. Sai Allah ce wa auhayna ila Musa wa akhihi an tabawwa'a liqaumikuma bi Misra buyutan waj'alu buyutakum qiblatan wa aqimus salah. A cikin gidanku kuna iya ajiye inda za ku yi sallah ba sai kun fita ba. Amma sai da suka samu wannan aya, Allah ya saukar ya ba da dama kafin nan. In ba haka ba, in kai sallah ba a masallaci ba, baka da sallah. Amma ni idan kana daji ka yi sallah, idan kana tasha ka yi sallah, idan kana gida ka yi sallah. Kai, annabinmu ma sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ku mai da gidajenku ya zama kamar makabarta, ku riƙa sallah a gidajenku in dai ba sallar farilla ba, to duk nafila ka riƙa yi a gida. Kaga gida ma ya zama masallaci. Inda ba za a karɓa ba, to da ba za a yarda kai sallah a ciki ba. Sai ce duk inda mutum sallah ta same shi ya yi sallah, idan babu ruwa ya yi taimama, sannan kuma inda yake ɗin kawai ya fuskanci alƙibla ya yi sallah. Wa uhillat liyal ghanaim, ya ce kuma ni an halatta mun cin ganima. Ganima kamar yadda muka yi dogon bayani a kanta da ƙa'idojinta a cikin karatun Suratu Al-Anfal, idan ba ku manta ba, dukiya ce da ake samu a matsayin wato ribar ƙafa ta yaƙi na jihadi fi sabilillah. Idan aka yi yaƙi, to dukkan abin da aka ƙwata a wurin yaƙin daga wurin abokan gaba, to wannan akan tara shi shine matsayin alghanima. An gane ko? To wannan Allah ya halarta Annabi sallallahu alaihi wasallam yana iya ci da shi da al'umarsa. A zamanin da ko kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama ba a halatta muku cin dukiyar kafirai ba idan aka yi yaƙi ba. Akwai yaƙin dole, amma duk abin da aka samu ba za ku taɓa ba, da kuɗin da masu shi duka, duka na ƙazanta ne, su a kashe su, dukiyar kuma a tara a ƙona. To amma daga zuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai Allah ce fakulu mimma ghanimtum halalan tayyiba, duk abin da kuka samu na ganima ku ci abinku, halal ne mai kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa utaitu shafa'a, kuma ni Allah ya ban ceto. Wannan ceton da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke magana akai shine ash-shafa'atul uzma, ceto mafi girma kenan.
Idan ba ku manta ba, a cikin karatun da muka yi akan khasa'isu Rasulillah sallallahu alaihi wasallama, keɓantattun matsayi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, mun yi dogon bayani akan babin ash-shafa'a. Kun san a ranar kiyama za a yi ceto hawa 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 hawa, mataki mataki. To ceton da ya fi kowanne girma shine wannan ceton, kuma da shi za a fara a filin kiyama kafin kowa ya motsa. Bayan Allah ya sa an tara mutane, wa hasharnahum, kowa ya zo, falam nughadir minhum ahada, ba ko mutum ɗaya da aka bari, ciki har da 'ya'yan cikin ciki waɗanda ba a haife su ba. In dai an hura musu rai, to za a yi taron haddasu. In dai har sun fara motsi a cikin ciki, an taɓa hura musu rai, uwar ta mutu da su a ciki ba su fito ba, to idan aka je kiyama, yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha. Wadda take shayarwa za ta jefar da yaron ya gudu, wadda take da shi a ciki ma za ta haifa shi ma ya gudu. To ana cikin gudu sai a ji yawma yad'u da'i ila shay'in nukur, sai wani ya ta ce, ya mutane, ku zo ta nan, nan za ku zo, sai a yi ta zuwa. Muhti'ina ila da'a kenan, sai a yi ta zuwa, sai an taru a wurin, an cika. Wani babban fili ne, mafili ne tarwal wanda ba wanda zai tare wa wani komi. Wannan shine filin inda za a yi tashin kiyama. To wannan wurin idan aka taru, sai Allah Maɗaukakin sarki ya manta da mutane. Falyawma nansahum kama nasu liqa'a yawmihim hadha. Yanda kuka manta tashin kiyama, shi ma Allah sai ya manta da ku, sai ya bar mutane suna tsaye a wurin. Kuma ana tsayen nan ba wai za a zauna haka kawai ana taɗi, kana ce ma ɗan uwanka yaya, yana ce maka ni ma ban sani ba, saura minti nawa ya gama mana. Na bala'i ne na bala'i wanda ɗan adam ba zai taɓa iya auna girman bala'in a ƙwaƙwalwarsa ba, balle ya ba da labari. Kawai dai Allah ya ce inna zalzalata sa'ati shay'un azim, ya ce za a yi wani babban abu mai tsanani da ba za ka iya kwatantawa ba sai abin da ka ji Allah ya ce kaɗai. To sai Allah ya sa a matso da rana, sai ta zo kusa kusa da mutane gwargwadon mil 1, sai ta riƙa gasa mutane, ta riƙa gasa mutane. A cikin wannan gashin da za ta riƙa yi wa mutane, kowa gwargwadon alherinsa ko gwargwadon sharrinsa. Masu sharri za su riƙa gumi saboda zafin da gaske za su riƙa ji. Waɗanda kuma sharrinsu ya yi tsanani ma, za ta sa har ƙwaƙwalwarsu ta rinƙa ƙonewa, tana fashewa, sai ta rinƙa zubar da ruwan ɓargo yana fitowa ta sama, sai ta ɗiga. Kuma baka saka sa hannu ka tare ba, baka saka komai ba, kana tsaye haka kawai kana gani kyam, saboda mutane suna jin tsoron ko motsi mutum ba zai iya ba. Khashi'atan absaruhum, kowa yana shiru haka, ba zai iya motsin komai ba saboda yana tsoron kar Allah ya ce a cafke shi. Haka yana ji kanshi yana tafarfasa, yana ɗiga, amma wallahi yana shiru. Kamar ka ga mutum ne yana wahala, gumi yana ta zuba, ya kasa sharewa. Ka san in tsoro ya tsoro, ko ka ɗaga hannu ka share ma ba za ka iya ba. To shi wannan bayan yana gumi, yana fitowa, yana fitowa, har kuma ɓargonsa ya fara fitowa. To in ya zo ya fara yin yawa, ya fara yin yawa, sai ya kai ma mutum idon sawu, ya kawo mutum ƙwauri, ya kawo mutum gwiwa, ya kawo mutum kowa iya laifinsa, iya shagalinsa, iya tsiyarka, iya shagalinka. Wallahi wa minhum man yuljimuhu iljama, akwai wanda zai masa linzami haka, sai dai haka yana leƙe saboda duk guminsa, kuma gumin wani ba zai shiga na wani ba, iya naka ya ga kawai kana ta iyo a ciki. Kuma mutum ba zai waya ma balle ya kalli wani ya yake ciki. Kawai kowa li kulli mri'in minhum yawma idin, kowa yana ta kansa. Balle ka ce in wani ya ganka, ka san zaka dan ji dan relief ai. Ka san wani lokacin mutum yana cikin bala'i, in ka gan shi sai ya ji daɗi, amma wani yana ciki an manta da shi ba amma san yana yi ba, ka san ya fi wulaƙanci ai. Kana ta kallon wani, kai kuma kai ma yana shi ba ruwan shi da ba wanda ya san da wani. To ana cikin wannan abin ne kawai sai a yi shawara cewa wannan bala'i fa ba a san ran da zai kare ba. Kun san daɗe wanda za a yi?
Za a yi wani daɗewa ne fa wanda fi yaumin kana miqdaruhu 50,000 sana, shekara 50,000 za a yi a tsaye. Bari ɗan baku misali yadda za ku gane. Shekara ka nawa yanzu? Ko ya kwatanta shekarunsa? To sai ka ce kamar tun ranar da mamanka ta haife ka zuwa yau kana tsaye ne. Shekara 40, shekara 50, shekara 100 kana tsaye. To wannan fa a cikin yinin da za a yi shekara 50,000. To daga farko zuwa nan shi shekara nawa za a yi kafin a fara wani abu? Wannan fa duk ba a fara komi ba, an dai zo an tsaya ne ana jira a ji Allah ya ce wani abu, shi kuma zai shiru ya ce ba zai ce komi ba. To wannan shine sai a ce bari a je a nemi Allah ya ce wani abu. Ba wai a nemi a shiga aljanna ba ko a daina shiga ruwan ko a'a, a je a samu a yi magana wa Allah, a ce an taru ba kai ake jira. Wallahi ba wanda ya isa yi magana wa Allah, kowa yana jin tsoro. A ranar ne Allah zai nuna wa mutane da gaske wal amru yawma idhin lillah. Nan ne mutum zai gane waye Allah. Da ana ta ce Allah, wani yana ji kaman gaya ya ce ka ji tsoron Allah, ya ce kamar ya ka bai da ni arne ne, za ba tsoron Allah ne, saboda bai gane Allah kamar da. Amma ranar in ya gane da gaske Allah ne, shine zai gane Allah ba abun wasa ba ne. Wa alimu anna al-haqqa lillah. To a lokacin ne sai mutane sai su tafi gaba ɗaya, sai su je samu annabi Adam, sai su ce ya kai annabin Allah, kai ne kaza, kai ne kaza, kai ne kaza, ka je ka roƙan mana Allah mana, tunda darajar ka ta kai, kai ne wanda Allah ya halicce ka da hannayensa, kuma kai ne wanda Allah ya sa ka fara ɗana aljanna tun ma ba a zo, tun ma ba a shigo nan ba. Ce ni? Ce wallahi ba zan je ba. Kuma ku san me ya faru ba ne da na shiga aljanna? Ai wannan yar itaciya ai ta zama mun alaƙaƙai, wallahi ba zan iya zuwa in yi wa Allah magana a wannan yanayin ba. Kar in je in tono ma kaina wani abu a ce an tado da magana, ka kawo kanka. Kowa zai tsargu ne. Haka za a je wajen annabi Nuh, a je wajen annabi Ibrahim, a je wajen annabi Musa, a je wajen annabi Isa dan Maryam. Shi ce in ga muku satar amsa, ku je wajen Muhammad sallallahu alaihi wasallam, farin jakada. Sai a je wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk duniya ne fa, kar ku ɗauka wai mutanensa ne kaɗai, duk duniya. A zo kawai a tsaya a taru, a ce da shi ya Rasulallah, ya Habiballah. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya miƙe ya ce ƙwarai ko wannan aiki sai ni. Shi yasa muke cewa wani wallahi bai gane darajar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, amma in ya bari sai a ranar ya makara. In ka bari sai a lokacin ne zaka gane harka in ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikinta wallahi rusasshiya ce. Gara ka gane tun yanzu da muke maganan nan, ina rantsewa da wanda raina yake hannunsa ba tatsuniya ba ne, za a yi haka kuma har da kai za a je. Haka ka yi wa kanka tun yanzu kawai ka shirya, ta yadda an zo tafiya za ka je da confidence, ka san manzan Allah namu ne. Amma a je gaban manzan Allah kana ɓuɓɓuya kai kar ma ya ganka ya ce ban da kai. Don haka sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya miƙe, sai ya je neman wannan abin da ya ce utitu shafa'a. Yana miƙewa kawai sai ya tafi har wurin Allah, ba wanda ya je wajen Allah fa, shi kadai zai je. Allah ya yi fushin da bai taɓa yin irinsa ba. Mutane suna ta tsiya, ina ta magana. An yi wa'azi, na turo annabawa, na sauko da littafi, na ba ku arziki, na ba ku komi, amma ɗan adam ya mun haka. Yau ɗan adam zai rena hankalinsa. Ana cikin wannan ne kawai sai manzan Allah su salama ya je sai ya faɗi ya sujada, ya ce sai in yabi Allah, in yi wa Allah kirari, in yi wa Allah sana'i na girma, Da waɗansu sunayensa da ni ma yanzu ban san su ba, sai a lokacin Allah zai sanar da ni. Sai yayi, sai yayi, sai yayi, sai yayi, sai Allah ji kirarin ya shiga, kuma ya ga matsayin wanda ke kirarin, sai ce daga kanka ya Muhammad, sal tu'ta, tambaya a baka, wad'u tujab, ka roƙa a amsa. Tun kafin ya roƙa sai ya ce in ka roƙa garanti ne za a amsa, me kake so? Sai ce ya Ubangiji na, al'umma duk duniya fa, ba fa al'ummansa kaɗai ba, duk duniya za su ci albarkacinsa da alfarmarsa. Sai Allah ce tun da ka yi magana za a yi. Ina mala'iku, ina masu takardu, ina ku shirya komi a sauka a fara. Shi kenan lokacin ne za a yi waje a rabbuka wal malaku saffan saffa. Sai ka ga mala'iku suna ta zuwa kawai, a fara jefo takardu, a fara waye, a kawo mizani a kafa, a kawo, kaga ana ta shirye-shirye za a fara aiki. Manzon Allah ya yi magana sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine utaitu shafa'a. Yanzu don Allah wannan daraja, darajar wasa ce? Yanzu bai ishe mu alfarma da girma ba a ce wannan shine annabinmu, a ce wannan shine annabinka. Inda Allah ya ga dama da ka fito a zamanin wani annabin, amma ta yiwu annabinka ko sunansa ma babu a Ƙur'ani. Wa minhum man lam naqasus alayka, wani haka zai tashi annabinsa ko sunansa ma ba a sani ba. Kai annabinka shine sahibu shafa'atil uzma. Kar ka bari manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an gama wannan ya zo yin ceton yan al'ummansa, kai kuma baka samu ba. To wannan ita ce a shafa'atul uzma. Bayan haka akwai sauran ceto mataki mataki. Kusan duk ceton da za a ba wa wani, shi annabi sallallahu za a ba shi irinsa. Kaga zai samu wannan. Bayan ya gama sai a zo kuma a sake bashi shi kaɗansa ceto wa baffansa Abu Talib, wanda duk duniya ba wanda za a bashi irin wannan. Don Annabi Ibrahim alaihi salam zai roƙi Allah akan a bashi ceton babansa mahaifi. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kamar yadda hadisin Abi Hurairah ya tabbatar, ya ce a ranar kiyama Annabi Ibrahim kawai sai ya haɗu da babansa kicibis, sai ce haba baba, ka tuna da yadda muka yi ta yi da kai, na yi ta gaya maka kar ka bari a zo wannan ranar. Ya ce to yau ka gaya mun zan maka biyayya, me kake so in yi? Ce ai ka makara. Sai ɗaga nun sai ce ya Ubangiji ga babana kaza kaza. Allah ya ce masa la yanalu ahdi zalimin. Kawai yana ji yana gani ma mala'iku za su cafke baban a ce khuduhu fa gullu. Amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama tausayinsa da darajarsa ta sa shi za a rage wa baffansa Abu Talib. Ya ce saboda addu'a ta Allah ba zai bashi aljanna gaba ɗaya ba, don Allah ya ce inna Allah harramahu ma'alal kafirin. Aljanna kan kafiri ba zai taɓa zuwa ƙofar ta ba balle ya shiga, shi kuma ya mutu kafiri ne. Ya ce amma za a bashi wata daraja ta musamman a cikin 'yan wuta, shine ɗan gatan 'yan wuta, shi ba zai shiga cikinta ba, a samanta zai zauna. Kowa yana ciki, shi yana sama. Silifas kawai za a bashi na wuta ya sa. Ai ya ji daɗi. Albarkacin manzan Allah ne fa sallallahu alaihi wasallam wannan. Kai ka taɓa jin wani ɗan wuta a ce silifas kawai zai sa? Silifas kawai zai sa na wuta? Iya ɗan abin da za a yi masa shine ƙwaƙwalwarsa tana tafasa saboda zafin silifas ɗin, ƙwaƙwalwarsa tana zuba. Sannan shi kuma ya ɗauka duk wuta ba wanda ya fi shi wahala, amma ya fi kowa sauƙi. Wallahi wannan ma albarkacin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. In ba haka ba, dukkan kafirai in suka shiga wuta to za ta kewaye su gaba ɗaya ne ta ko ta ina, ba wani wuri da za a ce sanyi yana zuwa. Shine a hata bihim suradiquha, ta ko ta ina, sama da ƙasa, ta sama min fawqihim zulal wa min tahtihim zulal, ta ƙasa akwai zafin raɗaɗin tururin da ke fitowa, ta sama akwai inuwar wuta wanda shi kuma yake tatsatsinsa yake saukowa gefe da gefe. Wa ya'tihi al-mautu min kulli makan wa ma huwa bimayyit. Kai ka san wannan arha yake sha. Wannan duk albarkacin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam.
Sannan sauran ceto kuma da za a yi wa waɗansu, shi ma duk Annabi sallallahu alaihi wasallama zai samu shiga. Kamar ceton da za a ba mutum candidates kawai, Allah ce an baka candidate kaza, ka je ka cece su. To wani ma aka bashi, balle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan yana daga ciki kuma shafa'a ta a ɗaga mutane a musu promotion a aljanna. Akwai waɗanda darajar su suna second class ne, sai a kai su first class. Wasu suna third class, a kai su second class. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce daraja, daraja, daraja 70 ne a cikin 100 ne a cikin aljanna. Mi'atu daraja, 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 har zuwa 100% ne. To wani a ɗaga shi daga 1 ya je 2, wani daga 1 ɗin ya je 10, wani daga haka za a yi ta yi, a yi ta ɗaɗɗaga mutane. To duk waɗanda suka cancanta za a ɗaɗɗaga su. Wannan ma ceton Annabi sallallahu zai shiga cikin nan, sauran mutane ma za su samu. Mutane da yawa za su ba matansu irin wannan, saboda mutum in zai je aljanna shi yana aji na bakwai, matarsa kuma tana aji na ɗaya. Kaga ai ba zai zama a sai ta dan samu, sai ya daga ta ta je can ta same shi. Haka mutum zai ja ƴaƴansa, wallazina amanu wa taba'atuhum dhurriyyatuhum bi iman alhaqna bihim dhurriyyatahum. Sannan sai kuma ceton waɗanda har an riga an rubuta sunansu a 'yan wuta, sai a goge, sai a mai da su 'yan aljanna. Wannan masu imani da yawa za su samu wannan. Shine waɗanda suka yi imani kuma suka mutu suna da tauhidi, ba su yi shirka ba, amma sun aikata laifuffuka. To sai a zo da list ɗinka, kai ɗan wuta ne, gashi kana ji kana gani wuta za ka je, kana jira kawai a kama ka ne. Kana da kana ta zazzare ido, ina ya Allah, babu ya Allah. Sai ga wani, a haƙula illadina aqsamtum la yanaluhumullahu bi rahma. Wani wanda ka rena ma da baka sani bai ce na bawa ne, saboda Allah ya ce maka ka bashi, shikenan sai a ce an bashi. Sai ga albarkacin wani kana na Allah zaga da alheri ka samu kenan malam. Sai aljanna shine ash-shafa'atu liman wajabat lahumun naru alla yadkhuluha. Wannan shine babban abu mamaki da zaka shafa a ranar kiyama. Wallahi zaka abuwa za su canza da yawa fa. Hai, la ilaha illallah. Kaga mutum an zo da list ɗinsa a ɗan wuta, an gama shirya komi za a tafi da shi, kawai sai ga narrow escape. Kawai wani dalili ya sa. Akwai waɗanda su Allah ne da kansa zai cece su, kamar mutumin da bai taɓa aikin alkhairi ba, amma yana rangwanta wa mutane a harkar kasuwa, ko kuma yana da kuɗi, ko kuma yana ba da soft loan. In ya ba da bashi sai yana jin tausayin talaka, in baka da kuɗi sai ce na yafe maka, wannan ma ka biya, in baka da shi sai ce na yafe maka. Wannan abun Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wani zai zo gaban Allah sai su yi magana, sai Allah ce shi ya ina dan fa ana zuwa da kaya da aiki da ina aikin ka, ce babu, ba ka da aiki, ba da aiki, ai in ba aiki fa wuta za a je. Ce to shi dai ya zai bai da aiki, ba ka da aiki ka zo a haka, ce wallahi bai da aiki. Sai Allah ya ce mishi to ka tuna cewa kana ba mutane bashi sai ka ɗauke? Eh, na tuna, ina haka kan na ba wa ne, nan ne baki zai buɗe, na ba wa ne, na ba wa ne. Sai Allah ce to kai ma ka ji tausayin mutum balle ni, je kana ji tausayin ka, an fasa wutar. Kaga amfanin kuɗi kenan gawa ta mala. Allah ya kawo kuɗi, kuɗin da za a bayar ba kuɗin da za a riƙe ba. Sannan yana daga cikin waɗanda Allah zai musu irin wannan shine mai tauhidi mai kyau. Kasan akwai 'yan tauhidi amma matsiyatan 'yan tauhidi ne. Shine mutumin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, hadisi ne na Abdullahi bin Mas'ud wanda yake cikin Musnad, cewa wani mutum za a zo da shi a ranar kiyama, laifinsa an zo da su a cikin takardu guda 99, kowace takarda ɗaya maddal basar. Idan ka ɗaga idonka iya abin da za ka iya hangowa shine tsayin takardan, tun daga farko har zuwa ƙarshe, paragraph na ƙarshe, sentence na ƙarshe, full stop na ƙarshe, duk laifi ne da tsiya kaɗai. Jiya ina ka je? Tsiya. Yau ma ina za ka je? Tsiya. Gobe fa? Tsiya.
Matsiyaci kenan. Haka ya ƙare rayuwarsa a banza. Irin wannan narrow escape din wallahi abun tsoro ne, saboda ba kowa ba ne dole zai iya samun wannan. Karka ce saboda na faɗi irin wannan hadisi za ka shiga nan. Ba a haka wallahi, babban kuskure ne. Baka san waye daga cikin mutane da ya wani abun ba da Allah zai sa ya masa haka. Sai an zo a ce hal indaka min hasana, kana da wani abin kirki? Ce wallahi babu. Ya zaka ce baka da? Ya ce wallahi babu. To shi wannan in particular da yake Allah ya ji tausayinsa, sai ya ce kana da wani abu mai kyau mana. An jera wa'annan takardu duk sun cika, sai a kawo ID card ɗinsa kawai na musulunci. ID card ne kaɗai yake da shi a musulunci, banda ID card ɗin ba komi. Yanzu a ce kai ɗan jami'a ne, banda ID card ba abin da kake da shi. ID card tabbas ne, ni ma zan iya riƙe ID card ɗinka kuma in je a buɗe mun gate in shiga. To shi ID card kaɗai ya zo da shi, an rubuta la ilaha illallah, sai a zo a kawo a ɗora kawai, wallahi sai ya rinjayi duk sauran. Waye zai sa a yi haka? Allah ne zai sa a yi haka kawai, saboda Allah ya ga dama yana so ka wuce. Kar ka yadda ka shiga ta wannan narrow escape ɗin. Kaji ka je a gwada sallar ka ta cika, amma da ɗan wani abu a ɗan yi ciko, a kawo ɗan nafilan ka ɗan cika, kawo ɗan sadakan ka a cika, a kawo ɗan wane ka da sauransu. Amma kar ka yadda a ce sai an tsaya an rasa komi ana neman ID card. ID card ɗinka in ya ɓata, wallahi a ja ce ina ID card ɗinka, ka ce a ɗaga ana lost, ana ina nema lost item, a ja ana nema duk ba naka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma sallim sallim. To ceton Allah kenan da kansa. In ban da ceton Allah ba wanda ya fi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan an gama ceto ma, an je an shiga aljanna ma, Annabi sallallahu alaihi wasallam zai sake fitowa, sai ce a tafi wuta su je nemowa ko za a samu wasu suna wuta. Kaku akwai da yawa ai, wallahi akwai su da yawa a cikin wuta, cikin al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai manzo Allah ya ta ciro su, ya ta ciro su, ya ta ciro su. Ciro mun wancan, ciro mun wancan, ya Rasulullah, ciro mun wancan. Wani yana leƙowa a gashi, ya Rasulullah, ga mu nan. Ta ciro su malam. Allah ka cece mu. To sai an gama da wayannan, Annabi sallallahu bai ga sauran ba duka, wayanda tsiyansu ya fi ƙarfin ya iya ganin su kenan. Kafirai sun daddanne su, sun hana su ba a ji, suna ta ihu ba a ji, an toshe musu, cika musu baki da wuta, don ba su iya magana, suna an gama an tafi an manta su. Sai Annabi sallama, Ubangiji ce an gama maka, ya ce an gama mun. Ka ga wani ya ce ban gani ba, an gama, jaka abinka. Shikenan. Ashe akwai wasu shi ba zai gansu ba, saboda duk waɗanda suka taɓa sallah shi zai gani, wanda suka yi alola shi zai gani. Kai baka yi sallah ba, fala saddaka wala sallah. To irin wannan idan dai akwai imani, to za ka gasu, za ka gasu, za ka babbaku, har sai mutum ya zama gaba ɗaya jikinsa gawayi ne zalla, in ji manzan Allah sallah. Kuma shekara nawa za ka yi? To sai mutum an manta da an taɓa yinsa gaba ɗaya, amma Allah ba zai taɓa mantawa da su ba. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko ƙwayan mithqalu zarrati, mithqalu habbati khardalin min iman, ko gwargwadon ƙwayar a ce ka ɗebi ƙasa ka watsa ƙura, ba kana gani sun tashi wi ba, ɗan ƙwaya ɗaya nan shine iya imaninka, wallahi wata rana sai ka fita a wuta, amma sai an ƙona ka tukunna. Ai akwai su daga ka gansu zaka so sai an ƙona kafin su fito wallahi. Irin matsiyatan musulmin nan da ba ruwansu da sauran musulmi, kansu kawai suka sani, wannan ai ka san dole a babbaka su. To sai an ƙone su tukunna. Can kafirai suna ta musu gori, gashi nan ubangijin kuma bai ma san da ku ba, ga mu nan duk muna inna kullum fiha.
To amma su sun san akwai wani abu na Ubangiji a ransu, sai su rinka jin har yanzu muna da hope, Ubangijinmu ya san da mu ai. Amma ka san fa mutane suna wuta suna ta ihu can, Allah zai ce su shiru, kar kowa sake masa magana. Shikenan sun kasa magana ma. Ikhsa'u fiha wala tukallimun. Amma wannan dan alamar imanin zai zama yana da dan saura, har yanzu muna da hope a Ubangijinmu. Shine kawai wata rana sai Allah ya tuno da irinsu. To akwai mutum na ƙarshe, shine na ƙarshe ƙarshe a fita a wuta. Allah zai ce a ciro shi, duk ya riga zama gawayi, sai a ja sa shi a ruwan, wato wani ruwa da ake ce masa naharul haya, ruwan rayuwa, sai ya tsuro, sai ya toho, duk jikinsa ya dawo, sai ya dawo gangariya, ya tsaya kyam, ga yana dube-dube. Fa idza hum qiyamun yanzurun. Allah ce to ya ce ga munan dai, ce yanzu me kake so? Ce shi ba komi, shi tunda da ya fito shi kenan, kar dai a koma can kawai, shi yanzu ya gama. Shine Allah sai ya ce mishi to kana so a baka irin mulkin sarakunan duniya? A wa zai ki? Na so zan samu. Sai Allah ce to an baka mithluhu wa mithluhu wa mithluhu wa mithluhu. Sai ya riƙa cewa to Ubangiji ko dai wasa kake mun ne? Ce a ai ba wani wasa, je ka shiga abinka, je ka shiga. Sai ya je aljanna, sai ya duba, sai a nuna masa ko ina ya cika, ba vacancy, ko ina ya cika dam, ana ta harkoki ba wanda ya kula da shi. Zai duba a ce akwai wani wuri ne? Ce ba wuri ai, ko ina ya cika, nan ba a ce gidan wane ne, nan ba guri, ba wuri gaba ɗaya. Sai ya dawo, ce Allah na je ba wuri. Ka san dan adam kuma yanda yake da zumuɗiya, gosu suna ta abu, shi an rufe gate an hana shi shiga. Ya dawo ce yaya, ka je ka shiga mana. Yukhayyalu ilaihi annaha mal'a. Sai ya je sai ya ga, sai a nuna masa aljanna ta cika, sai ya sake dawowa. Shine kawai lokacin ne Allah zai tambaye shi kana so a baka gwargwadon mutumin da ya samu abun duniya sau kaza, sau ninki kaza, sau ninki kaza. Sai ce Ubangiji yanzu kai kuma zaka mun izgili, kai da kai da ce Allah ai zolaya ne wannan. Ce a'a ba zolaya ba ne, na gaske ne, je ka. Sai ya je na gaske, sai ga an buɗe masa mala. To yana shiga sai a ce yaya, ka tuna da da? Ya ce me da kuma ka taɓa shan wahala? Ya ce wallahi sai ya rantse ma. Yana shiga aljanna, kai mana aljanna wasa ne. Yana shiga sai ce wallahi ban taɓa shan wahala ba. Ya manta. Allah ka tsare mu. To fa albarkar Annabi Muhammad sallallahu alaihi sallama, wannan imanin naka da Allah da imaninka da shi zai sa mafi karanci shine zaka zama irin wannan mutum. Ai ko wannan ma kai sa'a, ko wannan fa kai sa'a a ce da wata rana zaka fita. Wani fatun da ya shiga ba zai sake fita ba har abada, har abada fa. Yana ji yana gani an cire mutum na ƙarshe, ana cirewa sai a ce kukan ku riga kun shiga kenan, khuludun fala maut, haka za ku dawwama kuma ba za ku taɓa mutuwa ba. Thumma la yamutu fiha wala Yahya. Kuma kar ku ɗauka za ku rayu ma, ba rayuwa kuma ba mutuwa, a haka za ku zauna. Labithina fiha ahqaba, haka za ku rinka zama ana kirgawa zamani bayan zamani. Ba za a rinka kirgawa da shekaru ba ne, balle a ce yanzu tun 20 kaza kuka shiga, yanzu shekara kaza. A'a, sai dai a ce hukum, sai an tara zamani zamani mai tsayi, sai a ce 1 shine alhukum. Sai a sake tara wani zamani, sai a sake ce biyu. Ba wani batun kirge da shekaru yanzu kuma, saboda lokacin ba rana ba wata, ba duk ba da su ake lissafi ba, kawai sai dai a riƙa za lissafi da ahqab. Allah ka tsare mu. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kuma daga cikin abin da Allah ya ban shine ni an tura ni zuwa ga duk duniya ne. Inna arsalna nuhan ila qaumihi wa ila adin akahum wane huda wa ila Thamud akahum wane salihan, kowa zuwa ga mutanensa kadai. Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi. Mu sai Allah ya maida larabci sai ya zama yaren duk duniya, kuma yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama annabin duk duniya. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. To wannan hadisi da muka ji, mun ji kalmomi u'titu bi ma'ana a'tani Allah ta'ala, khamsan bi ma'ana khamsa khisal, al-anbiya, al-anbiya jam'u nabi. Abinda ake nufi da annabi shine man ursila ila qaumihi min al-mu'minin bi shari'ati man qablahu min al-mursalin. Wato mutumin da aka aike shi zuwa ga wasu mutane, amma ya je ya koyar da su manzancin da aka turo wani a bayansa, shine ma'anan annabi. Rasul kuma shine wanda aka turo shi da sabuwar shari'a, da sabuwar littafi, da sabuwar risala. Na fata kun fahimta da kyau. Dukkan rasul nabi ne, amma ba dukkan nabi ba ne rasul. An fahimta ko? Saboda haka dukkan annabi akan turo shi zuwa ga mutane ne waɗanda zai jaddada musu imani, mujaddidi kenan, amma a matsayin annabi, ba wai a matsayin malami zalla ba. In Allah ya naɗa shi annabi, ya zama annabi, amma ba za ba sabuwar shari'a ba, sai a ce mishi rinka koyar da shari'ar annabi wane. Ana fahimta ko? Inna anzalna Taurata fiha hudan wa nur yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu lilladhina hadu. Kaga at-taura sai Allah ya ce yahkumu biha an-nabiyyuna. Su waye annabiyuna? Alladhina ja'u min ba'di Musa kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce nusirtu bir-ra'b bir-ru'bi, bimana a'ana lillahu azza wa jalla bil khawfi ko bi ilqa'il khawfi fi qulubil a'da. Tahuran bimana shay'un yutatahharu bihi. Adrakathu as-salatu ay dakhala alayhi waqtu as-salah. Al-maghanim jam'i ne na al-maghnam ko kuma al-ghanima, wa hiya ma yu'khadhu min amwalil kufri fil jihad. Utitu shafa'a, yani ash-shafa'ata al-uzma. To wannan hadisi yana da fa'idoji. Fa'ida ta farko ita ce annabin mu sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa duk duniya, ko annabin waye, ko na zamanin wane ne, annabin mu shine shugabansa. Shi yasa ya ce ni an turo ni zuwa ga an bani abubuwan da ba a ba kowa ba, saboda ya fi kowa ne. Kuma tunda annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi dukkan annabawa, to kuma ya fi dukkan waliyai ma. Kar mutum ya yi tsammani akwai wani mutum wai shi wali da ya kai ko kwatankwacin farcen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Don waɗansu da suke da wauta sai su saki manzan Allah sassam, sai su saki wani kuma su ce wai shi wali ne, shi zai kai su. Ga wanda zai kai ka. Su ma suna nema, an aka je ranar kiyama, billahi lazi zaka sha mamaki. Wanda duk kuke tsammani wali ɗin nan, wallahi za ku ga yanda yake leƙe-leƙe, shi ma yana nema manzon Allah ya gan shi ya san da shi. In waliyin gaskiya ne, sai manzon Allah ya cece shi, wallahi sai ya samu ceton manzon Allah, ko shi waye ne. Babban wauta ne wallahi sosai fa ka saki manzon Allah kana tunanin wani wani wa ga babba mai abu a hannu, ka je kana neman wani. In akwai wani da zaka nemi albarkarsa ma bayan annabi sallama, to waɗanda suka zauna da shi suka gan shi, Abubakar da Umar da Usman da Ali, al'asharatul mubashshiruna bil janna, as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar, waɗannan su zaka fara nema ta wurin su. So da su suka jiya ce, su suka ga yayi, su suka rawaito, su suka karantar, su ne abokansa, su ne almajiransa. Sannan fa'ida ta gaba ita ce wannan hadisi ya nuna mana shar'antuwar taimama. Taimama a musulunci ya inganta saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an sanya mun ƙasa ta zama tahur, shine abin da zai tsarkakar da ɗan adam. Fa'ida ta uku ita ce Ya halatta mutum ya ambaci ni'imar da Allah ya masa, in dai ba yana son nuna wato yin mufahara ba da nuna alfahari, to ya halatta. Annabi sassa ya ce an ban kaza ba a ba kowa ba. Duk abin da Allah ya wa mutum na falala wanda bai ba wasu ba, shi ya bashi. Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. Amma ba ko ina ake wannan ba. Kar mutum ya saki bakinsa ko ina yana faɗan falalolin kansa, yana faɗan shine wani, shine wani. Su kansu za su san su ce kai ne wani, ba sai ka faɗa ba. Amma in dalili ya zama dole, a inda dalili ya kawo don mutane su gane falalar Allah ba don su gane falalan ka kai din ba, wannan ya halatta, ana iya faɗa. An fahimta? Amma na jazance a nan saboda wani sai ya ɗauka saboda irin wannan, to ko ina kuma in ya zauna sai rinka tallan kansa. Baka bukatan sai kayi wannan. In kana da falala, Allah zai fito da ita. In kuma akwai inda ya bukaci cewa sai ka faɗa, kuma wanda mutane za su gane kana nuna girman Allah ne da ya baka, ba kana nuna girman kanka don kana da kaza ba, wannan babu laifi. Ina fata an fahimta. Sannan na huɗu shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa wannan muna da wani babban albishir mu al'ummarsa akan jihadi fi sabilillah. Ya ce an sanya tsoro a cikin zukatan dukkan abokan gabana. Wannan zai ci gaba ila an yaritha Allahu al-ardha wa man alaiha. Ba wai shi annabi kaɗai ba, har da al'ummarsa sun shiga ciki. Haka duk lokacin da al'umman Annabi sallallahu suka dawo cikin hayyacinsu, suka farka daga baccinsu, suka dawo da ruhin jihadi saboda Allah, wallahi sai Allah ya taimake su. Wa inna jundana lahumul ghalibun, inna lanansuru rusulana walladhina amanu. Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'laun in kuntum mu'minin. Fa'ida ta gaba ita ce ana iya yin sallah a ko'ina, tunda Annabi sallallahu alaihi ya ce ju'ila liyal ardu kulluha masjidan. Haka ko'ina kana iya sallah, kuma ba sai ka binciki. Kuma asali ma akan ƙasa shine ko'ina mai tsarki ne, ko garin musulmi kake ko garin arna kake, ko ina ne, in ka samu ruwa kawai ka yi alwala, in ka samu wuri kawai ka fara sallah. Ba ya ka ce nan akwai tsarki, nan ba musulmi ba ne, ba ruwanka, tunda dai ƙasar Allah ce. Innal arda lillah, yi sallah kawai. Ju'ilat liyal ardu kulluha masjidan wa tahura. An fahimta? Sai in ya tabbata cewa akwai najasa, ba tsarki tukunna kafin ka ce zaka canza wuri, amma ko ina kai sallar ka. Fa'ida ta gaba, wannan hadisi baya nufin wai an ɗauke maka zuwa masallaci. Yana nufi, shi yasa ya ce fa ayyuma rajulin min ummati adrakatu sala. Idan sallah ta same ka a wani wuri inda ba masallaci, to nan ne masallacinka. Amma inda akwai masallaci a wurin, to masallaci shine masallacinka. An fahimta? Yawwa. Fa'ida ta gaba ita ce ƙasa ya halatta yin taimama da ita kowane irin nau'i ne, don Annabi sallallahu bai ware ba, ya ce ju'ilal liyal ardu kulluha, dukkan ƙasa. Don haka da ƙasar da akwai yashi ne a wurin, da ƙasar da taɓo ne a wurin, da ƙasar da dutse ne a wurin, da ƙasar da wane ne, ya tabbata. Amma malamai sun yi saɓani cewa shin ƙasar nan dole ya zama akwai turɓaya ta yadda in ka taɓa za ka ga garin ƙasa, ko kuma ba dole ba. Masaban Malikiya shine ba sharaɗin wannan, in dai har wurin ƙasa ne ma sa'ida ala wajhil ard. Ana fahimta ko? Mashabar Imamu Ahmad da Shafi'iyya shine famsahu bi wujuhikum wa aydikum minhu, sai an samu wani abu na ƙasa. Kuma saboda riwayan da muka gani ɗazu nan na waju'ilat turabuha, sai zama turab, dole sai an ga garin ƙasa. Sai suka ce in ka zo taimama ka taɓa ka ga ƙasa, to yayi, amma in dai ba ƙasa a wurin karkai. Amma zancen da ya fi rinjaye, kamar yadda Muhammadu Aminu Shankiti ya ce, in dai faɗin ƙasa ne wurin, kuma wannan abun asalin ƙasa ne, ba abun da aka ɗora ba, kamar siminti, kamar tile, kamar wa, in tile ɗin na dutse ne, shi ma daga ƙasa aka ɗauko shi. An fahimta? Amma duk abin da aka niƙa shi ya zama wani abu kamar siminti, kamar dafaffen wani, to wannan ban da shi. Amma in dai ƙasa ne asalinsa, shi yasa ko da bango ne, idan na ginin ƙasa ne, in ka jingina, ba dole sai wanda ka taɓa a ƙasa ba, za ka iya sallah da shi. Sannan ka ɗauko dutse aka shigo da shi ɗaki, za a iya taimama da shi, tunda asalinsa akan ƙasa yake. Ina fata an gane. Allah ya ce fatayammamu sa'idan tayyiban. As-sa'idu kuma shine kullu ma sa'ida ala wajhil ard, duk abin da yake kan saman ƙasa, to shikenan. In ƙasan ne wurin, in dutse ne wurin, in ma ciyayi ne wurin, ka ɗora Hannunka ka shafa, an gama taimama. Sannan fa'ida ta kusa da ƙarshe ita ce, wato da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da, to ba dole sai mutum namiji ba, har mace ma ta shiga, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce inna man nisa'u shaqa'iqur rijal, maza da mata ai duk yan uwan juna ne. Fa'ida ta ƙarshe ita ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa bu'ithtu ila nasi amma, ba wai yana nufi mutane bil adama kaɗai ba, har da aljanu sun shiga ciki ai. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallama annabin mutane ne kuma annabin aljanu ne. Shine annabin su, ba su da nasu daban, saboda dan adam, saboda jinsin bil adama shine shugaba akan kowace halitta. Don haka shi yasa aljanu ma suna bin annabin mu ne sallallahu alaihi wasallama, saboda ayoyi da yawa da kuka sani a cikin Alkur'ani na suratul Jin da kuma ayoyin nan na aljanu a cikin suratul Ahqaf, wa israfna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alquran. Don haka annabin mu sallallahu alaihi wasallama annabin kowa da kowa ne, kuma wannan al'umma al'umma ce mai albarka, albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu wannan albarka, Allah ya sa mu same ta ta hanyar biyayya gare shi da biyayya ga annabinsa sallallahu alaihi wasallam, kuma ya sa ayyukan da muke yi karɓaɓɓu ne, kurakuranmu kuma Allah ya gafarta mana. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.